Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abinda za mu yi tsokaci da shi a wannan lokaci gajere ainihin na ranar Idin Layya, tunatarwa ne alaƙan huɗuban ban kwana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yadda take da alaƙa da rayuwar na jiya da yau, wanda a huɗubar za a ga a ainihin abubuwa yadda abubuwan da in an bi za su kare mutane daga sharri. Tsarin huɗuban, abin da ke cikinta akwai magana kare jini, kare dukiyoyi, kare mutunci, kuma ƙadiyar riba da wasiya akan a kyautatawa mata saboda raunin. Allahu akbar, Allahu akbar, la Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A taƙaice, fattaqullaha ta'ala washkuru, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ji tsoron Allah, mu yi godiya ga Allah a bisa abubuwan da yi mana ni'ima da shi na wannan babban addini, allazi akmalahu lakum, wanda Allah ya cikata muku wannan addini, wa atamma alaikum bihi ni'ima, duk abin da ake buƙata addini akwai shi, wa radiyahu lakum dinan, kuma ya karɓe shi a matsayin addini a gare ku. Allah na ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yan uwa musulmai, wannan hutuba ta ban kwana ta Annabi ja'at tudhakkiru al-umma, ta zo tana tunatar da al'umma fi kulli hinin bi asbabil hayatil musla, da hanyoyin da ake samun rayuwa fiyayya ta duniya ainihin da lahira. Fa fi khutbatil wada, nan a wannan hutuba Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: inna Allaha harrama alaikum dima'akum, Allah ta'ala ya haramta muku jinenen al'umman musulmai in ba da haƙƙi ba, wa amwalakum, Allah ya haramta wa sashen ku su ci dukiyar sashi in ba ta hanyar shari'a ba. Allah ya hana zubar da mutuncin, ma'ana Allah ya hana a ci muku mutuncin ku, a zo a yi zina da matar mutum, a yi zina da yarsa a gabansa yana ji yana gani ba yadda zai yi. Allah ya hana mutum na zaune a anguwa a yi masa ƙage, a jefe shi, a ce ka jana cewa wani ɗan luwaɗi ne ko wance mazinaciya ce. Allah ta'ala ya ba da umarni, ya tsara, Annabi ya yi gargaɗin musulmi ya kare kansa daga irin waɗannan abubuwa, kada ya mutu yana aikata ɗaya daga cikinsu. Wannan idan muka duba ƙa'idoji ne na rayuwa har abada li huquqil insan la yablughuha manhajun wada'iyun, wani tsari da aka tsara a ƙasa bai kai wannan tsari. Duk tsarin da aka tsara wata ƙasa ya ga baya aiki, amma wannan aiki yake suke yi, tasirin sunanan, fa'idan sunanan ilal abadil abadi. Falasiyanatid dima'i, wajen kare jini, Allah cewa yake: wa lakum fil qisasi hayatu, akwai rayuwa a kisasi. Duk mutumin da ya kashe, idan aka kashe shi, to an raya al'umma. Malaman shari'a na da dogon bayani a kai. Wajen kare dukiyoyin jama'a, Allah cewa ce: wasariqu wasariqa, barawo da barainiya a yanke hannayensu. Wannan shine sakamakon da ya dace da su. In dai har mutum lalatacce, Allah ya ba shi hannu, ya ba shi ido, ya ba shi kafa, har zai rufe ido ya ɗauki dukiyar wani, in ta kai adadin da ta kai, wannan dole yake masa hannu. Nan kiran sata ya haɗa dukkan ɓangarorin ka mallakan dukiya ba ta hanyar haram. Wani siyanatul a'rab, na uku kenan, kare wajen kare ainihin mutunci. Ya kulu ta'ala: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine sakamakonsa. Hada li ghairi muhsan, wannan wanda ba a katange ba kenan, amma wanda aka katange shi, wannan jefe shi za a yi har lahira, don wanda zai je yi zina ya taba aure ko ta taba Bai cancanta su ci gaba da rayuwa ba, ya cancanta a tsince su a cikin jama'a don al'umma su zauna lafiya. Wajen kare mutunci ana wallazina yarmuna al-muhsanat, mutanen nan da suke jifan katangaggu masu mutunci, sannan ba su da cikakkun shaida mutum huɗu, waɗannan mutane suna cancantan bulala 80 80. Wannan in an ce wajen kasafi, zina, haka yake luwaɗi, haka yake maɗugoi, haka yake dai duk wannan ɓangare. Ula'ika humul fasiqun. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ma'asharal muslimin, fi mawqifil wada'i, a wannan dai huɗuba ta ban kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanar da mu hukumar Islamil abadi, hukuncin musulunci na har abada a mas'ala mai haɗari wajen tattalin arziki, mas'alar riba. Wannan riba sawa'un ta bankuna ne, ta bashi, ko riba ce ta wajen canji, duka haɗa ribar fadlu da ribar nasi'a. Fa yaqulu alaihi salatu wassalam, inna ribal jahiliya, wanda za a ba da bashi da ruwa, riban nan ta jahiliya, mawdu'un, ya soke ta, kuma sokakkiya ce daga wancan zamanin har zuwa a tada alkiyama. Duk wani malkwaɗarwan masu malkwaɗarwa, juyarwar masu juyarwa, baya halartar da ita. Inna awwala riban, farkon riba, in ji Annabi, ce wanda zai soke riban babbansa Abbasu ɗan Abdul Muttalib, don doka ta haƙiƙa dama tana farawa daga gida ne. Wannan shine ainihin abu na huɗu. Harrama Allahu riba, Allah ya haramta riba li azimi dararihi, saboda illarsa, wa kathrati mafasidihi, saboda yawan ta'adinsa. Wa lihadha a'lana Allah ta'ala al-harba ala ashabihi, don haka Allah ya bayyana yaƙi akan maciya riba, wa murawwijihi, da masu tallata riban. Harbun fi duniya, a yaƙin duniya inda Allah ya bayyana yaƙi a gare su, Allah sai ya sallata musu musifa a ƙasashensu, gala'un fil as'ar, tsadan kai. Yau za ka je ka sayo abu, to sati mai zuwa ko wata mai zuwa za ka je sai ka tafi da kusan ninkin kuɗin. Ba wani abu bai janyo wannan riba. Azimatun maliya, karyewan tattali na mutane ɗaiɗai da kuma jama'a na gaba ɗaya. Amradun nafsiya, ga ciwon hawan jini. Yanzu nan kana da kuɗi za ka tashi babu. Amma fil akhira, amma a lahira, fa azabun alimun, azaba ne mai raɗaɗi. Wa yu'tabaru nizamu ribawi, ana ɗaukan wannan tsari na riba, mas'ulan, shine yayi uwa, yayi makarbiya a an kathirin min al-azimati, da daman karyewan tattalin kuɗi na duniya gaba ɗaya, mustawan afradi wal jama'ati wad duwal. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah bayin Allah. Wastausu bin nisa'i, shine abu na biyar a cikin huɗubar. Ku yi wasiceceniya ga mata, Allah ya halicce su da rauni, a tsare musu haƙoƙinsu. Warfaqu bi banatikum, ku yi jinƙayin ƴaƴanku mata, kada ku ɗauki al'adar nan ta jahiliya na ƙin ƴaƴa mata. Wa akhawatukum, da ƴan uwanku, yayye ko ƙanne mata, wa man hunna tahta wilayatikum, da wanda suke ƙarƙashin kulawanku. Fa hunna, matan nan su ne hijabi, suka zama hijabi daga wuta. Lokaci ne ba zai ɗauke mu ba, ba zai abin da ba, inda manzon Allah ya yi magana wanda ya tarbiyyanci ƴaƴa guda biyu nashi ko ƙannensa har ta kai ya sama musu miji, ya yi musu aure, Allah ta'ala zai ainihin kare shi daga wutar ainihin jahannama. Manzon Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, man ibtuliya min hadhihi albanat, wanda ya samu jarrabawa daga waɗannan ƴaƴa mata, bi shay'in fa ahsana ilayhinna, ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, za su zame masa garkuwa daga wuta. Ummatal Islam, laqad azza al-islamu al-mar'a, Musulunci ya ɗaukaka ƴa mace, bai wulaƙanta ta ba, wa rafa'a makanataha wa a'lana min sha'niha, ya ɗaukaka darajarta. Wa lihadha amaraha bil hijab, shi yasa ya umurce ta ta lulluɓe jikinta, ta kame a cikin gida, kada su dinga yawo.
Majadul fatatu maqamuha fil baiti la fil ma'mali, wal mar'u ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Kai la tasila ilaiha yadul abithina, kada hannun mutanen banza ya kai kanta. Allah na cewa a nassin Qur'ani, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Mata su zauna a cikin gida, ainihin kada su dinga sagada sagada irin sagada sagadan matan jahiliya. Mu mun taso a ƙasarmu, mutumin da bai tsare matarsa a gida ba a bin sa sallah. Dole ne liman ya zama ya tsare matarsa, tunda liman shine ƙololuwar kamala ta ƙarshe. Kowa in ya taso da shi yake koyi. Yi isa za ka ce, ai wane baya tsari, don haka nan ba za a ba a bin sa sallah, don matarsa na sagada sagada, tana kara kaina a cikin maza. Wa idza sa'altumuhunna, in buƙata ta taso, matar shugaba ne ko matar wane ne, za ku tambaye su wani abun buƙata, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su abun ta bayan hijabi. Don ba zai yi ba almajiri zai magana da matar malaminsa su zauna, matar malami ba ta ɗaukan almajirin malam mijinta wai wani abokin ainihin kamar ɗanta yake, kamar yadda yake a ƙarƙashin malamin haka za ta kasance, shi ma zai kasance a ƙarƙashin matan. Matan manzon Allah ne aka ce ba a ganin su fiska da fiska, tare da cewa ummahatul mu'minin. Ko kira za a ce Aisha, za a ce ummuna Ummul mu'minina, amma ba za ka iya ganta da ido ba sai ta tsakanin hijabi. Yau ustazu, ina ka samu matarka tana kara kaina a cikin maza da sunan koyarwa ko da sunan wani abu daban wanda iya billahi. Ayyatuhan nisa, mata, ku ji da kyau, ittaqina Allah, ku ji tsoron Allah, wa da'ana libasal ahirati, ku watsar da kayan kilaki, ko a ce kayan da karuwai ke sawa, amma asalin kilaki sharqiyatin, waɗannan kilaki ko garbiyati. Wannan yan kilakin yan ƙasashen gabas ta duniya ne ko gabacin yammacin duniya ne. La tatattabba'ana al-mawdati, kada ku bi kayan kwalliyoyin nan da ake kawowa wanda na fitsara. Sai a waye gari wai har ana ma koyar da shi, ai bari a koya wa matan sunna, har a cikin masallacin juma'a ke koyarwa. A rufe masallacin juma'a, samu wata ta zauna ta sa wando, ta yi menene, ta nuna yadda ake magana da miji, da yadda ake da kaza, da yadda ake da kaza. Wai duk wannan sunna ne, sai dai wasu ba. Wa iyyakunna wa taqalidal kafirati, ina gargaɗin ku da taƙalidanci, kwaikwayon kafirai, fi qassati sha'rihinna, wajen gyaran gashin, irin gyaran gashin kafirai, wal fadihi bil libasihinna, da kayan abun kunya na tozarta. Wa tajannabna niqaba zazzina wat tabarruj, ku ƙauracewa niqabin nan na kwalliya, don akwai wani niqabi mai jan hankali, mai fisgan hankalin samari. Wa hadarna min al-aba'ati al-mukhassara, ku kiyayi wannan irin abaya gajera, wa zati zimami, har akwai wani hijabi da ake mai linzami, har akwai wani hijabi da za ga ta tafiya tamkar gemage, ga tana shimfiƙar yana mai kama da tsirara, an masa ɗan hannu an matse haka za a gani da ɗan hannu haka. Ina tuna ko lokacin da ma zauna ce yanzu akwai irin wani hijabi da aka kakara shi, na tabbatar daga yin magana sa zuwa yau an caccanza hijabobi na fitsara la tu'addu wa la tusa. Wa kullu tilka al-albisa, duk irin waɗannan kan la tamuttu lil Islami bisila, ba su da alaka da musulunci, bal hiya tariqun mumahhadun ila nar, hanya ce da aka shimfiɗa ta ta halaka, ta zuwa ga kusa manzo, zuwa ga wuta. Manzon Allah na cewa sinfani, akwai wasu mutane nau'i biyu, min ahlin nar lam arahuma, ice ni ban gansu ba, ba su bayyana a zamani na ba, amma za su bayyana kafin tashin alkiyama. Wa zakara nisa'an kasiyati, ya kawo labarin wasu mata da za su bayyana tsirara, ainihin da tufafi shuhu tsirara, in ma a sa kaya matsatsai, ko kuma a sa kaya mai share-share, ko kuma a sa kaya rabi, rabin jiki na waje, rabin jiki na bayyane. Waɗannan mata, manzo Allah ce la yadkhulna aljanna, Bayan su shiga aljanna, wala yajidna rihaha, ko ƙanshin aljanna ba za su shaƙa ba. Inna rihaha, ƙanshin aljanna ana samunta kafin a ƙarasa tafiyar shekaru. Ma'asharan nisa, inna min shukrillahi ta'ala, daga cikin godiyar da za ku yi godiya Allah fi haqqikunna, an taltazimna bi adabil Islami, ku lizimci ku siffatu da tarbiyya ta musulunci. Kada ku ruɗu da kiraye-kirayen Majalisar Ɗinkin Duniya, ku fito ku yi tsirara, ku zo ku gabza da mazaje, cewar ana ce muku duk abin da namiji zai yi to mata za ta yi irinsa ko sama da haka. Ƙarya ne wannan. Fala takhda'na bil qawli, kada ku dinga sakin magana, ku dinga karairaya. Fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun, wanda ke da illar zina sai ya dinga sha'awan ku. Wa qulna qawlan ma'rufa. Ko a gidajen haya, ka ga mace tana ƙasƙantar da kanta, tana lausasa magana ga maƙoci, abin da ba ta iya yi wa mijinta, tsakaninta da mijinta kamar zakuna, amma in maƙoci ya fito za a karairaya magana gare su. Wa qarna fi buyutikunna, ku lizimci gidajenku, banda ainihin yawace. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wa aqimna salata, ku dinga sallah, sallolin nan guda biyar ku kiyaye. In kuna da masallacin da za a iya zuwa sallah, ku je masallaci. In babu, ku lizimci ɗakunan ku. Ana kiran sallah a anguwa, ku lizimci sallolin nan guda biyar. Wa atina zakata, in Allah ya ba ku dukiyar da za ku cire zakka, ku ba da zakata. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga mazajenku. Annabi ya ce aljanna tana ƙarƙashin ainihin mazajenku. Haka annabi ce. Muna da hadisai da dama, lokaci ne kawo su ba zai ba. Duk matar da ta mutu mijinta na fushi da ita, ba za ta shiga aljanna ba. Wa atina azwajakunna bil ma'rufi, ku bi mazajenku wajen ayyukan alkhairi, abin da suka umarce ku na aikin alkhairi. Wa hafazna a'radakunna, ku kare mutuncinku. Waltazamna bil hijabi shar'i bil hasama wal iffa, wa tasaddaqna walau min huliyikunna. Ku dinga yin sadaka, wuraren sadaka da dama. Ba fa ina nufin yanzu a tashi ana yawo da laida da abun nan ba, banda nan. Mu abun da muke buƙata a nan, ku saurari wannan maganar da muke faɗa maku, ku yi aiki da ita daidai iyawa. Kada in ji labarin wasu mata suna tara kuɗi, ba mu ce ba. In za a tara kuɗi, za mu zo mu gaya muku. Kaza ya taso, muna bukatan kuɗi, mun sha faɗi, hatta mukan tsaya da huɗuban ma sai an haɗa wannan kuɗin, amma ba ta taso ba yanzu. Saboda haka nan masallaci na ci gaba da gudanar da abin da ke gudanarwa. Kada wasu mata su tashi su ce za su nemi taimako, amma wuraren sadaka da dama, wuraren abun nan da dama, ku je ku yi sadakokinku, ku yi menene da sauransu. Allah ta'ala ka karɓi ayyukan. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، وتختم كلمات الوداع من نبي الأمة وهو يفارق بوصية تضمن لها السعادة والرفعة والنصر والعزة. إنها وصية الالتزام بالتمسك بالوحيين والاعتصام بالهديين. قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي، وتمسكم بهما في شتى الجوانب، واعتصام بهما في جميع الأحوال.
عقيدة وعملا وشريعة وتحاكما. ألا فليكن التنظيم في حياة المسلمين على وفقهما، ولينهج في دار المسلمين الإصلاح في ضوء مذهبهما، ونظام حياة كامل ودستور إصلاح شامل. وانظر إلى كتاب الله وهو يقرر ويوضح لنا بجلاء ما الذي أصاب ويصيب الأمة اليوم. قال تعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم. نعم، قل هو من عند أنفسكم. ضعف في الإيمان، وصد عن كتاب الله وسنة رسوله، وتضييع لآكد أركان الإيمان الصلاة، ومنع للزكاة، تراشق بالتهم بين المسلمين، وحب الدنيا، وفشو المعاصي، ضعف الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وتقاطع وتدابر وتشاحن وسوء ظن، إلى غير ذلك من أفعال تهدم الأمة برمتها. أمة الإسلام، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سياج متين تقوم به الأمة لتحفظ دينها ويدوم خيرها، وتحفظ الصالح من أمورها وشؤونها، وتقضي على السيء والفساد من أحوالها وأوضاعها، ولا تستوفى أركان الخيرية لهذه الأمة إلا به. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. بدونه تضمحل الديانة وتعم الضلالة وتفسد الديار ويهلك العباد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أمة الإسلام، إن يومكم هذا يوم عظيم، وحق للمؤمن أن يفرح ويتهلل عقب عشر مباركة عظيمة من شهر ذي الحجة، صام فيها وقام، ويقرب بأنواع القربات، ولهج لسانه بالذكر والدعوات. يقع هذا العيد شكرا لله تعالى على العبادات الواقعة في شهر ذي الحجة. فإنه صلى الله عليه وسلم كان لا يطعم يوم الأضحى حتى يرجع فيأكل من أضحيته. أخرجه الترمذي وأحمد وغيرهما عن بريدة رضي الله عنه، أي أنه صلى الله عليه وسلم على العكس من يوم الفطر، والسنة أن يأكل يوم الأضحى من ذبيحته. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daraja. ‘Yan uwa musulmai, kalmomin huɗuba ta bankwana na ƙarewa daga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake rabuwa da al'umma bi wasiyya tadammana laha sa'ada. Ya yi wata wasiya bakandamiya ta tattaro arzikin duniya da lahira da ɗaukaka ta duniya da lahira ga al'ummar musulmai inda za su bi ta. Innaha wasiyya, wasiya ce ta al-iltizamu bitamassuki bil wahayaini, riko da wahayin nan guda biyu, wahayin Alqur'ani, wahayin sunnan manzon Allah, wal i'tisamu bi hadayhima. Manzon Allah na ta taraktu fikum ma in akhadhtum bihi, na bar muku abin da in kuka yi riko da shi lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Tamassukun bihima, riko da su, fi shattal jawanibi, a dukkan rayuwa, wa i'tisamun bihima, kankame su, katanga da su, fi jami'il ahwali, wajen aqida, wajen mu'amala, wajen shari'a, wajen hukunci. Ala falyakun tanzimu, tsarin rayuwa gaba ɗaya zai kasance fi hayatil muslimi ala wafqihima. Wal yunhaj fi diyaril muslimina, ya kamata duk ƙasashen musulmai su koma tsarin al-islahu, gyara rayuwa su fi dawi madhhabihima, ta ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah da kuma tsarin malamai da suka kawo mana wannan addini tun lokacin su Abu Hanifa, Malik, Ahmad bin Shafi, Ahmad bin Hanbali rahimahumullah. Wa nizamu hayatin kamilin, da cikakken tsarin rayuwa, wa dusturu islahin, tsarin gyara na gaba ɗaya, Wanzur ila kitabillahi, ka duba littafin Allah, wa huwa yuqarriru, yana sa doka, wa yuwaddihu lana bijala, yana mana bayani a sarari, malladhi asaba, me ya samu mutane, wa yusibul umma, yake faɗawa al'umma a yau, an shiga ƙanakayi, an shiga matsatsi. Allah na cewa awalamma asabatkum musiba, idan yayin da musiba ta same ku, qad asabtum mithlaiha, ai kun samu ninkinta. Qultum anna hadha, ya aka yau muka shiga cikin matsatsi? Me isa aka shiga cikin bala'i? Attajirai na cikin bala'i, masu mulki na cikin bala'i, sarakuna na cikin bala'i, ainihin malamai na cikin bala'i, talaka na cikin bala'i. Me ya faru da duniya? Allah ta'ala ce manzon Allah ya gaya mana, huwa min indi anfusikum. Al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Mun san aya ta sauka ne a Uhud, amma aya tana aiki tun lokacin zuwa ta da alƙiyama. Na'am, qul huwa min indi anfusikum. Wannan al'amura daga wurinmu ne. Wannan musiba da muke fama da ita a daji, a cikin gari, a kasuwanni, a wurin aiki, da aljihunmu, da menene, musibar nan daga wurinmu ne. Farko dai in ka duba ka ƙirga za ka ga abu 11. Na ɗayansu da'afun fil imani, raunin imani ya sa tsoro ya shiga cikinmu. Na biyu, hana mutane bin sunnan manzon littafin Allah da bin sunnan manzon Allah. Na uku, tozarta babban rukuni, sallah. Yau sallah ba za ka kalli sallah ba. In ka ga ana cikin masallaci, ka kalli 'yan anguwan ku kenan anguwan. In an duba inda kuke sallah, duk taron ku ba ku fi ɗaya bisa ukun anguwan ba. Wa man'ul lizzakati, na huɗu, hana zakka ko a yi ta ba da yadda shari'a ta tsara ba. Na biyar, tarashuqun bittuhami, jifan juna. Yau masifa ta zama tsakanin mu, wannan ya wargi wancan, wancan ya ɓata wannan. In ka ji yau an ɓata ma suna, in an je an dawo musulmi ne ya ba da sunan ka ɓata. Ba ma ko kallon su can suna haɗe, suna dunkule, suna tafiya. Mu ba da su za mu yi koyi ba, da Allah za mu yi koyi. Allah ya ce mana wa tasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. Amma yau an ka ji mai ɓata ka, maimakon in ma kuskure kai ya zo isa mai ka mana gyara kaza, ko da baka gyara ba kuma kai da Allah ya fita. Amma sai a je a ɓata ka, ko a je kafan watsa labarai a ɓata ka. Wa hubbu duniya, da son duniya. Na shida, fushuwul ma'asi, yawan sabo. A al'amarin wai wani yaro da abin da ne da wanda ke tambaya, wai shi ya rasa wani laifi yayi. Laifi a wannan zamani har ka ce ka rasa laifin da kai. Yau ga sabo, wanne sabon ka ɗauki zina kawai, alwaɗi ko ina a ce an kama sai da kawai da kai. Zina ba a magana, da ta dole da ta menene. Ana iya ɗazu nan ma muke wani ce za a zo cikin gidanka ce to ka ba mu wannan da wannan kawai. In ma ko dai a ɗaura mana aure yanzu, ko kuma ma ko ka yadda ko baka yadda ba, mu za mu tafi da ita. Ba wanda yake da iko ya bi. Fushuwul ma'asi, zina da ƙananan yara. Na takwas, da'aful amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Koyarwa da ake zato, kada ka yi zaton ta kafan watsa labarai za a iya sanar da mutane, ganar da su ta cikin watsa, ta kafofin watsa labarai zai wahala. Dole tarbiyya ana buƙatar ka zauna ga ka ga malami. Karatun ya kullo daga bakinsa ya shiga kunnenka, shine zai ji zuciyarka, kuma ya san me kake aikatawa. Amma ka je daga can wani lungu ka cillo karatu, yadda ka cillo shi ɗin haka yake karewa a iska. Illa iyakaci in ka ɓaro da yawa, ka iya kakule kakule, a yi ta labari a gari. Amma ba dai a aiki da shi ba. Karatun da ake aiki da shi, karatun da ka yi da mutum gaba da gaba. Shine in ka ce tashi mu je mu yi aiki kaza, za ku tashi ku yi aiki tare. Amma duk karatun da yinsa aka yi ta iska ibiyo, haka yake karewa iska. Wa taqatu'un, da ainihin kuma yanke wa juna, yanke wa juna, gaba da juna. Sai ka ga mutane ga su kusa da kusa, amma ana gaba da juna. Wa tashahunun, da ainihin faɗa da juna. Wa su'uz zanni, Da mummunan zato, kana zaune da mutum sai ga kana masa mummunan zato, ila gairi zalika min af'alin tahdimul umma bi rummatiha, ayyukan da suke rusa al'umma gaba ɗayansu. Ummatul Islam, al'amru bil ma'rufi, umurni da kyawawan ayyuka, wan nahyi anil munkar, siyaju, mayafi ne, garkuwa ne da mutane kan lulluɓa da shi daga sharrora. Taqumu bihil umma litahfiza dinaha, don ta tsare addininta, wa yaduma khairuha. Fatahfazu saliha, za ta kare nagari, min umuriha wa shu'uniha. Wa taqdi ala sayyi. Amru bil ma'rufi wanda yake na baki da baki ɗin nan shi ke kawar da munanan abubuwa da ɓanna min ahwaliha wa auda'iha. Wala tastawfa arkanul khairiyya, rukunan alkhairi ba za su cika ba, dole sai da amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar, kamar yadda Allah ya ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Bidunihi, yani amru bil ma'ruf, tadmahillu diyana, addini zai wargaje ne, wa ta'ummu dalala, ɓata ya game, wa tafsudu diyar, ƙasa za ta lalace, wa yahliku al-ibad. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ummatul Islam, inna yawmakum, wunin wannan, hada yawmun azimun, babban wuni ne, wa haqqun lil mu'min, wajibi ne ga mumini, an yafraha, yayi murna, wa yatahallala, yayi walwala daidai da shari'a, aqiba ashrin mubaraka, bayan 10, kwana 10 da yana ibada, min shahri Dhul Hijjati. Sama fiha, an yi azumin nan abun da ya sauƙaƙa na 10, wa qama, yayi sallolin da yi, wa yuqarribu bi anwa'il muqarrabati, yayi ibada, ya nemi kusanta zuwa ga Allah da ɓangarorin kusanta ga Allah. Walahaja lisanahu, harshensa yayi zikiri, yayi kabbara, yayi du'a'o'i. Wa yaqa'u hadha al-eid shukran lillah, wannan idi sai ya auku godiya ga Allah ta'ala, ala al-ibadatil waqi'a, a bisa dama da aka samu na ibadodi da suka auku fi shahri dhul-hijja. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam, ai annabi ya kasance la yat'amu yawm al-adha. Yau ana cikin wani azumi, amma azumin ana ce masa kamun baki. Annabi baya cin abinci a yau sai ya koma gida ya yanka layyarsa. Daga layyar ma ana son mutum in so samu ne ya ci wani abu da ake gani yana da daɗi a rago. Ya iya yiwa hanta ko abun da ya sauƙaƙa. Saboda haka nan a nan kun ga hatta yara, tunda dai babanku ya yi layya, shi ma ya yi niyya da ku a ciki, ya sa matansa a ciki, ya sa ‘ya'yansa a ciki, ya sa iyayensa a ciki. To da so samu ne sai a kame daga cin abinci. Ta bakin wani dattijo yana cewa yanzu abun ya ƙure mana, tsince-tsince muke. Duk inda wani aikin alheri yake mai ɗan daɗi-daɗi ya kamata mu aikata shi. To har haka ne sai mu haƙura da sai an je gida, har dai mutum yana da dama zai yi layya, to ya haƙura kada ya ci komai sai ya koma gida ya yanka abin da Allah ya sauƙaƙe masa ya yanka maza maza a tasan masa a gyara yadda za a samu a yi abin nan. Shi isa ma ba za mu tsawaita maganan ba, da akwai abubuwan da ya kamata a faɗi da yawa, amma an taƙaice su da abu guda biyar a farko, ga wannan guda 11 a ƙarshe. To wa'annan Allah ya taimake mu mu kare, kuma an buɗe hanya na gaba ainihin gare su. Don haka nan kana la yat'amu yawmal adha hatta yarji'a fa ya'kula udhiyatahu. Ko da babu komai, musiba rashin ruwan nan kaɗai da muke ciki ya ishe. Yau ga sama ta ƙone, ƙasa ta ƙeƙashe. Ruwan ma in ka gan shi sai ka ga irin wani ruwa ne na azaba, kamar feshi yake. Za a zo a fara fesa shi, ba hadiri ba ne ba, ko da zo na can ga hadiri zan ce na hadiri. Mu da a ƙa'idar mu ba wannan, ba alaman hadiri, ba hadiri, ba alaman shi. Jido ne muke ce masa. Jido ne da ke yawo a sama, ya rufe nan, ya rufe rana, ya rufe rana. Wani lokaci wani jidon na ya iya sakin zirnaniya sha, ya ɗan jijjiga mutane, a feshe mutane da ruwa, ba hadiri ne ba.
Amma hadiri za a ga ya danno daga inda danno, yana walƙiya, yana diri, yana amo, to ka san akwai magana a gari. Amma kawai da yake kawai da irin sa da aka irin wannan jita sai ta a haɗa sallah da hadiri, a haɗa sallah da hadiri nan. Liman ko da ke ce kana yi ka ne, shi kenan sai ya haɗa, saboda in bai haɗa ba za a tsayar da shi daga limanci. Sai ce za a yi abin da dole ya haɗa saboda kada asara 2,000nsa. Ai ta wannan limamin ba ku duba yadda ga ina hadiri. Shi jama'a, ku ji tsoron Allah kuma ku dinga lura da abubuwa. Na san ba za a yi da gangan ba, amma akwai rashin kula. Ina hadiri? Musifa ce muke cikinta, ko da ke galiban, amma duk wanda ke zuwa daji ya san musifa. Ko na birnin da zai lura, bara yanzu masara ta kawo. An fara samun sabon masara. An murmushe ta, an shanya ta, an fara shigo da ita kasuwa. A yanzu kuwa akwai waɗanda irin suna ƙwarya. In an yi ruwan, in aka yi feshin ruwan, kafin a yi shuka yi menene, dama sama sama yake. Sama ne inda zai zama an kun shiga ku jagalgale, ku shiga cikin abun nan, kana fara haka aka je za a yi huɗa haka, za ka ga tana karta ƙasa. In kuma kai za ka yi da kanka, za ka ga wani ci da ƙarfi ne za ka yi ta yi a wuri guda ɗaya, ba kai komai ba, domin ƙasan har yanzu ba ta sha ruwa ba, kuma musiban tana nema ta game a ce maka kusan duka daga Sokoto har zuwa Yola, daga can har zuwa kusan Lagos haka, har zuwa Abuja inda ake musu ruwa ba ƙaƙƙautawa, ruwan nan feshi ne haka. La'alla ko wata musiba. Anna la nadri. Asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, la nadri. Wannan sakamakon ayyukan nan ne da muke aikatawa, Allah ya fara nuna mana har ya yi fushi da mu. Ya yi fushi da mu, ruwan da muke samu wanda kowa da kowa ya samu yadda za a samu ɗan abin da za a ci ko a ji daɗin bautar Allah, to saman ma ta bushe, ƙasan ma ta ƙeƙashe. Za ka gane daga ran da ka shiga kasuwa, kila in dai gurin ka kasuwa ne, ka ga dukkan komai ya burkuce, ka san abun ga daga inda ya taso. Kuma za ka ji mutane mulhidai suna ce maka, kai musu magana, ai da sauran lokaci, ai da sauran lokaci, lokaci ne bai yi ba, ai akwai sauran ruwa a sama. Sai ka ce shi ne mai ruwa. Ya Allah, ka tausaya mana, kada ka halaka mu daga abun da wawayen mu ke aikatawa. Ya Allah, ka sauka mana da ruwa mai amfani. Allah, ka sauka mana da ni'ima mai amfani. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم ارفع عن نيجيريا الغلاء والوباء والبلاء والقحط والجدب وجميع بلاد المسلمين. اللهم ارفع عن نيجيريا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله. Saboda Malam Isa kalma ɗaya ko biyu ya ce ne zai magana, daga nan ya roƙa mana Allah, Allah ka sauka mana da ni'ima. Wannan bala'i da muke kallon sa bala'i ne, to ya Allah kai mana sauƙi gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa bayin Allah, ine mana marhaban da samun dama daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon dacewa da wannan wata mai albarka, wanda ba mu taɓa tsammanin kawo wannan lokaci ba, da ba don wata ni'ima da Ubangiji ya yi mana ba. Allah nake roƙo ya azurta mu da abin da yake zama alkhairi, ya nisanta mu dukkan abin da ke zama sharri wanda muka sani da ba sani ba. Allah ta'ala ya Ya ƙara wa wannan malami namu alkhairi. Allah ya bashi lafiya, ya bashi tsawon lokaci yana koya ma al'umma addini. Malam ya jawo hankalin mutane akan muhimmancin musulunci. Ya gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, zance mafi girma da tsawo da faɗi da ya rinka yi shi ne jawo al'umma su fahimci menene wannan addinin. Yana gaya musu wannan addinin fa ya cika, yanzu babu wani abin da ya rage, shi ne aiki. Imam Malik yana cewa duk abin da bai zama addini ba kafin saukar wannan aya, baya zama addini bayan ta sauka. Malam ya yi ƙoƙari ya gaya mana cewa babu wani abin zai kai mu zuwa gidan aljanna face aiki, sai mun yi aikin kuma sannan mu dace da dacewar aikin. Malam ya jawo hankalinmu akan mu yi ƙoƙari mu gane wato ta hanyar malamai ne kada ake samun addini, ba a samun shi ta ainihin wa'inda ba addini su da ba, ko da ko wane ne da wane ne. Mukan faɗa cewa professor a gynecology, professor a geology, professor a kaza, matsar bai iya tsarki ba, ba a ɗaukar addini a wurinsa. Wa'ina da ke tsammanin ba su iya koman ba abokance a duniyance, su suka fi sanin Allah. Shi yasa ina kura, ina ƙara kira kullum, yi ƙoƙari bawan Allah ka yanke wani abu na lokacinka don Allah ka lizamci wani bawan Allah da ya san Allah, ka mana ka liƙe mishi. Wallahi billahi ba wanda za ka yi tsammani shi ne masoyinka a gaban Allah kamar malamin da ke jawo ka zuwa gidan aljanna. Kaga makullin aljanna yana hannun malam. Dole ke tsammanin da kuɗi a hannunsa da mulki da kaza, wallahi babu abin da iya maka matuƙar baka san Allah ba. Malam a hudubarsa ta ƙarshe ina ƙara kira irin wacce ya yi ce in ba ku manta ba da azumi, saboda bala'in da yake gani na yau mata sun zama wani abu daban. Duk lokacin da ka ce a bari, to sai an kawo maka sabon zance wanda ba shi ba ne. Wallahi jiya ina gaban da samari bayan Allah suna gaya min, ai hajiya wance, malama wance ta ce wannan hijabin fa al'adar Larabawa ne. Wallahi karatu mu na asuba, ai al'adar Larabawa ce. Duk abin da ake tsammani mace ta iya sanyawa al'adunsu a garinsu, in dai ya dace da a ce mata kamila ce, to shi kenan, wannan shi ake ce mai hijabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce mai to Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa har zuwa ƙarshen aya, shi kuma wannan sunansa. Duk lokacin da aka ce akwai definition wani abu a Qur'ani, ba ma neman na wani. Duk abin da manzo Allah ya bayani ya ishe mu, ba mu neman na wani. Yau bayan Allah, malam ya yi bayani akan zina, ya ce akwai wanda ake da ƙarfi, akwai wacce ake da kana so, akwai wanda ma ake samun ka ake a gida. Na buɗe ofis na Hisba a nan na Tudun Wada kwanan nan. Malam Musa, shugaban makabartar Tudun Wada Mashawarar, ya ce mai yana kuka yana gamin, ya ce wallahi malam, yau mun kai yadda 'ya'ya musulmai suke ɗaukar 'yan mata a kai cikin mashawarar, a kai wannan makabarta a yi zina da yarinya, ɗauko a kawo ta gida aji. Ya kai yarinya makabarta, ga kabarin kakansa, ga na ubansa. A mashawarar akwai wanda ya shekara 50 a kwance, shekara 50 yana kwance yana jiran ku taho, amma wallahi yaron zai ɗauka ya kai nan ya kwanta da ita, kuma tana ganin babu komai. Malam ya jawo hankali gada mana shi fa wannan addinin ba ci ake ranar Idi ba a cire hijabi a aji. Ya faɗi wannan da Ramadan, ya ce yau ɗin nan mata sai su koma suna yawo, macen aure ta cire hijabi, gashi a fili, yarinya balagaggiya tana yawo, sai a ce mata a yau yau muna a yau mu idina, a yau mu idina. Manzo Allah ya ce a fito tsirara. Haba bayan Allah, ina za mu je a haka? Zina ba a magana. Wallahi iyaye maza sai mun sa ido. Kaga wannan yan mata suna zama ne fa kariya a wurin ka in ka tsare su. Sai ka tsare su kafin zama ba kariya a wajen Ubangiji. Ba zai yiwu ba ka sake ta, ka ba ta dama ta yi harkarta, wai ka ce a ka sa ta islamiyya, da ka biyo ta islamiyya ka san me ake yi.
Wallahi billahi, na wuce na iske yarinya da hijabi, ta sauke Alƙur'ani a kanta, da yaro a tsaye da ita. Wallahi gashin nan irin na an aska rabi an bar rabi. Da dare ce, "Assalamu alaikum, barkanku da aiki." Su sun san na gansu. Na dawo na sami yarinya, ya ce, "Baiwa Allah, me alaƙa da wannan? Da Ƙur'ani fa akan ki, wannan me zai miki? Wannan kaɗan bai gani." Mai waya ta kira waya, ta gaya wa uwar ta zan je aso ma'ana takarda a wajen ƙawata, za a je ɗakin saurayi. Yau fa yan uwa, ba wai ba a'a abin da muke zubarwa ba ne a da. Iyaye su kashe 'ya'ya mata don ba sa son su. Yanzu har mazan ma kashewa ake a cikin rai, a cikin zuciya, ba da cikin ciki. Nawa ake kashewa? Yaro dan wata 2, 3, sai a ce malamai sun ce a kashe shi, sai a murɗe shi. Na san mata ta gaya mace, wallahi malam, yarinyar mace ta ciki wata 7 ba mu sani ba, tana jiji kawo. Maka ce to yau ciki ya fara motsi. Ta ce ne ɗauki yarinyar na kai ta wajen likita. Likita ya duba ce cikin ya yi girma. Ta ce mai wallahi sai ka zama da shi, don ba ma so mu zauna da ɗan shege a gida. Ba kwa son zama ɗan shege a gida ko ka bata take sakarci a gari. Wallahi ta ce mu haka aka tsaga aka ciro wannan yaro. Yarinya kyakkyawa kyakkyawa. Ta ce wallahi na ce a bani ita, na sa a leda na murda wuya. Ta ce wallahi tun tana kuka ta daina. Na ce a je abin ne ita. Wallahi bayan na gama jikina yana rawa, ta neman tambaya, wai don Allah akwai wata mazhaba mai ɗan sauƙi sauƙi? Tunda na ce kisan rai musiba ne. Na ce wallahi billahi ban san wata mazhaba mai sauƙi ba in ba ki ci ubanki ba. Babu wata mazhaba mai sauƙi a kashe rai. To yau wannan abin ya zama ruwan dare, duniya duka ta zama rana, babu inda bugun inuwa yake. Malam ya jawo ranmu, ya jawo hankalinmu, yana gwada mana da ake cewa huwa min indi anfusikum. Wai sai mutum ya to wai shi ne yake yi, wai shi ne ake yi. Kalli garin, ka kalli me ake yi, ka kalli danginka, kalli iyayenka, kalli kaza. Duk ba abin da ake a yau na cewa babu security, wallahi ana zina, ana kisan kai, ana kuma luwaɗi, ana ɓarnar duk abin da malam ya ambata 11 nan ana yi. Wallahi ɗan uwa, ƙasar Zamfara akwai gonaki da aka bari saura ba sa noma yanzu. Nan Kaduna yanzu aka ba da gona ne ɗan uwana katuwa, ba ma zuwa wurin, kuma ba a noman, ba a komai. Buhun wake ya kai naira 60,000 da ɗoriya, buhun masara da mala yake ambata ta ɗora 20. Malamin shi mai kai haka, kuma in ma an yi noman ba albarka. Yanzu ba za mu kuma tambayi kawo nan ba, ni da kai ga gida na ga naka, mu gaya ma kanmu gaskiya. Mace, don Allah ki tsaya ki gaya ma kanki gaskiya, ki sani Allah ya tambaye ki gobe kiyama. Kar ki ce a'a sai baba ya yarda ko sai mai gida ya yarda. Malam ya ƙara kare ya faɗa a huɗu bashi ta bara ta watan azumi, ya ce Allah ta'ala ya sanya a watan ku mata amana ce ga mazajen, ba amana ga iyayenku ba. Ya kamata mu sani bayan Allah mata, idan mai gida baya nan kar a ci amanarsa. Yau mun waye gari wallahi yaro bai da amincewa da 'ya'yansa saboda babu amana. Mata tana tsoron ka, kai ma kana tsoronta don babu abinci. Shekara 10, 15 da kai da matarka ta ci amanarka, nawa ake yi? Bayan Allah mun tsoron Allah, kamar yadda malam ya mana addu'a, ji tsoron Ubangiji. Mu sani fa cewa wannan addu'a da malam ke yi a yanzu, wallahi ni hudubarsa ina fara kallanta sai nake kallon ina tsayawa a zuciyata kamar malam yana so ya gaya mana ba ni ba da mu za a yi wannan sallar. Wallahi ina ganin malam yana gaya mana ne, wataƙila ba mu ba ne, wasu ne. Shi yasa malam yake ce mana wataƙila fa a kaikaice a ɓoye yana so ya ce muku haka manzon Allah ya yi ban da al'ummarsa, kuma yadda manzon Allah ya yi wannan hudubar bai ƙara huduba ba irin wannan har ya koma ga Allah. Shi ma wataƙila malam ba zai ƙara huduba irin wannan ba, wallahi billahi, wataƙila kuma sai wasu. Saboda haka za dai ku ce malam yana gaya mana, ku ƙoƙari ku zo wajen malamai, ku zauna ku yi karatu. Social media ba malama ba ce. Ku zo ku yi karatu, samu ɗan lokaci don Allah, minti 10, nemi malami.
Ku zauna ko da minti 5 ne. Wallahi akwai malamai a cikin gari, ga su nan mun sani. Kullum nakan ce muku akan hudubata ta Juma'a, nakan ce je ke kenan malamin nan bai da aikin komai komai sai koya ma bayin Allah addini. Zo ka gani, ai yana ya iya neman kuɗi, me yasa bai je ya buɗe riba a Ceceniya ba? Ko ta akai ba wasan kuɗin mu. Amma wa ma ataahu Allahu khairun mimma atakum. Ya Ubangiji Allah, kai mana albarka, Allah ka shige mana gaba. Ya Allah ta'ala, wannan ƙasa ta mu mai albarka, Allah ka tsare mana ita, Allah ka amintar da mu a duk inda muke, Allah ka amintar da mu a gidajen mu, Allah ka amintar da mu a tsakaninmu da iyayenmu, a tsakaninmu da malamanmu, ka amintar da mu ya Ubangiji tsakaninmu da ƴaƴanmu mata da maza. Ya Ubangiji Allah, kana sane bayi muke masu rauni. Ya Ubangiji Allah ta'ala, kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suke aikata. Ubangiji Allah ta'ala, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan gari namu na Kaduna da ainihin ƙasar mu Najeriya. Allah, kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Ya Ubangiji Allah, kai mana albarka, kai ma zuriyar mu albarka. Ya Ubangiji Allah, kai ma masu kuɗin mu albarka. Ya Ubangiji, kai ma ma'aikatan mu albarka. Mata bayin Allah, ki tsare kanki a wajen aiki, ki tsare kanki a kasuwanci, ki tsare kanki a duk inda yake. A gidan biki ba a cewa an je gidan biki wa'inda ai ma ƴaƴan dangi ne, wannan ɗan gidan ƙawata ne. Wanda duk inda ka tsaya ki sani akwai kayan shari'a a jikinki. Duk ɗan adam namiji idan ba kai nesa da abin da shaidan yake mai ba, ka tabbatar cewa ɗa namiji idan ya cakudu da mata, wallahi sai Allah ya ƙara mai rashin kunya, sai Allah ta'ala ya ƙara mai, ya cire mai kwarjini a jikinsa. Duk lokacin ɗan adam namiji ya cakudu da mata, to sai Allah ya cire mai kwarjini, su rinka jin ba sa wani, ba sa mashayinsa. Ita kuma mace a duk lokacin da cakuɗa da ainihin ƴaƴa maza, sai Allah cire mata ainihin watan kunya, tana ganin kowa da ita ne, yobe kuma babu wani laifi. Shine abin da malam ke cewa, wai duk abin da mata suke cewa duk za su iya su ma kamar ɗa namiji, ya ce wallahi billahi ba sa iya wa, ai kalkal ba ɗaya bace, jikin ba ɗaya ba ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم رحمك رحمك بشبابنا شباب المسلمين، ورحمك رحمك بفتياتنا فتيات المؤمنات. اللهم ارزقهن العفاف والحجاب الشرعي، وارزقهن أزواجا طيبين صالحين قائمين على أمر الله تعالى، أنت ولي ذلك والقادر عليه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بركنك الذي لا يرام، اللهم احفظنا بركنك الذي لا يرام، اللهم احفظنا بركنك الذي لا يرام، اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم ونشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.